Masu sauraron mu a daidai wannan lokaci, barkanmu da kasancewa a cikin littafin Kurkukun Lokaci, karatu na 125, wanda ni marubucin littafin nake kawo muku. Kada dai a manta, a karatu na baya mun tsaya inda Minorita ta samu nasara ta janye Abdin zuwa can nesa, kimanin tafiya mai nisan kilomita 1 daga inda su Archbishop Sani suke. Burinta shi ne ta kawar da shi, kuma tana da dalilai da dama da za ta yi haka. Na farko, yana ganin sirrinta na fasahar rewind da take komawa baya. Su daɗin daɗawa kuma yanzu ta ma fara zarginsa cewa da sa hannunsa a taimakon The Pope. Dukkanin sharrin da yake faruwa akwai yiwuwar yana da sa hannu a ciki. A daidai wannan lokaci Abdin ya amfani da fasaharsa wadda ya saba tarwatsa izzar abokan gaba, ya kuma gyara rikirkita masa izza da wannan mata ta yi. Za ka iya cewa shi kansa Abdin yana murna, sannan kuma a lokaci guda yana tararrafi. Ba jimawa, a lokacin da yake koya wa su Tyren da Juwaira yadda za su sarrafa izza a mataki na biyu, a lokacin yake tunanin cewa fa babu wani mahaluki mai irin fasaharsa, babu wani wanda ya isa ya taɓa wani izza. To amma kuma a daidai wannan lokaci wancan sara da wancan hayaƙi mai ɗauke da hatimi ɗalasimi da lambobi wanda suka fito daga jikin takobin Minorita sun tabbatar masa da cewa fa abun ba haka ba ne. Idan dai zai iya, to kuwa a cikin wannan duniya mai girma da faɗi ba za a rasa wani ba wanda shi ma zai iya yin irin abin da zai iya. Kuma a yanzu Minorita ta tabbatar masa da haka. Wannan ita ce fasaha ta huɗu a jerin mahaukatan fasahohi da ya tsinkaye da Minorita tana amfani da su. Saboda haka dai za ka iya cewa Abdin murna yake yi, kuma a lokaci guda yana tararrafi. Fasahar da yake tunanin zai yi amfani da ita, wadda ita ce fasaha mafi hatsari da yake da ita, zai yi wuya ta yi aiki a kan wannan mace mai suna Minorita. Kamar yadda yake wannan tunanin, ita ma Minorita tunanin take yi. Wannan sara da ta yi masa sara ne wanda kai tsaye zai rikita masa izza ya hana shi amfani da fasaha. To amma kuma bisa mamaki da wani abu da bata taɓa tsammani ba, wannan saurayi ya warkar da kansa. Shin hakan yake nufin shi ma saurayin yana sarrafa lokaci kenan? Ta ɗan yi shiru tana rintse ido. Na farko ya ga sirrin fasaharta ta rewind ta komawa baya, yanzu kuma ya katse fasaharta ta sarrafa lokaci, ya daidaita ya kuma dawo da ƙarfinsa duk cikin ƙanƙanin lokaci. Ta ja dogon numfashi, tabbas ko ma wane ne ko ma me yake iya yi a yau sai ta ga bayansa. Ta ƙara yin tsalle ta dira a kan Abdin. Daidai wannan lokaci shi ma Abdin bai tsaya ya kalle ta ta kawo masa sara irin ɗazu ba. Takobin Nuhu ya zare ya kuma zuba mata izza shekaru 50. Naɗin naɗawa ya samar da mutum-mutumi har guda biyar irin wanda ɗazu ya samar domin ya kare kansa daga Archbishop Tijjani. Ya kuma shiga ya tari Minorita gaba da gaba. Yana kai mata sara kuma yana ƙoƙarin kare kansa. Dukkanin saran da ba zai iya tarewa ba sai ka ga ya tura mutum-mutumi guda ɗaya ya kare shi. Duk da yake cewa mutum-mutumin a take ake tsarge shi gida biyu, to amma dai yana samun dama ya ba wa Abdin damar da zai yi tsalle ya kuma kauce wa saran. Wani abin al'ajabi shi ne daga zarar Minorita ta tsarge wannan mutum-mutumi, za ka samu cewa mutum-mutumin ya ɓace a wajensa kuma wani mutum-mutumin ya bayyana. Wannan yana daga cikin amfanin fasahar domain ta baƙin ganye. In dai Abdin yana da izza, to kuwa wannan fasaha za ta ba shi dama ya ci gaba da samar da irin wannan mutum-mutumi, ya ma ci gaba da amfani da domain har iyakacin illa masha Allahu. Babban wani abu wanda yake taimakon Abdin a wannan faɗan shi ne fasahar Nuhu. Har yanzu a cikin garin Abdin Abd ake. Tabbas Idan dai magana ce ake ta izza da kuma amfani da fasahar da ta haura matakin izzar mutum, yana da cikakkiyar masaniyar cewa shi ne da nasara a wannan faɗan. Saboda haka dai ya kwantar da hankalinsa, suka ci gaba da kai komo suna saran juna ba tare da wani ya shigo musu cikin faɗan ba. Minorita tana ji ba ta buƙatar taimako ba don komai ba saboda ita ce Minorita kuma ita ce mai lokaci. Shi ma Abdin yana ganin cewa tsayar da yaransa da Minorita ta yi ta kamar da su a cikin lokaci ko kaɗan ba matsala ba ne a tattare da shi. Ba don komai ba saboda yana ji cewa shi ne Abdin kuma shi ne mai garin Abd kuma a cikin garinsa ake. Minti 5 ƙyanƙyan suka ɗauka suna saran juna, suna kuma kai wa juna fasahohi masu hatsari, suna ƙoƙarin nakasta juna. Tun daga farkon fara fafatawa har ƙarshe babu wani sara wanda Abdin ya kai wanda bai ƙona izza ba. Tuntuni ya ajiye wancan labarin da yake na cewa ba zai yi amfani da fasahar Nuhu ba. Ya san cewa a yanzu ya riga ya haɗu da ƙololuwar wanda zai haɗu da su a wannan gari. Tabbas idan bai fito da dukkanin abin da ya mallaka ba, ba ma zai yi mafarkin samun nasara ba. Bayan wannan minti 5 dukkanin su biyun suka ja da baya. Kowane hari da Minorita take kawo masa hari ne wanda yake ƙoƙari ya ƙona izzarsa. Haka na shi ma kuma kowane hari da yake kai mata hari ne wanda yake ƙoƙari ya mata irin haka. A lokaci guda sukan samu juna, to amma kuma ko kaɗan ba sa tsayawa, suke warkar da juna su kuma tashi su ci gaba da fafatawa. Minorita a yanzu tana da tabbacin cewa wannan saurayi da yake gabanta tabbas ɗaya ne daga cikin wancan gidaje 10 wanda suka taimaka The Pope. Saboda haka dai tana ƙara samun yaƙini a cikin ranta cewa kashe shi shi ne mafi kyawun abu da za ta yi a wannan lokaci. Tuni ma ta fara mantawa da wancan labari na tsayar da kurkukun da kuma aikin da agogon da ke hannunta ya bata. Babu abin da take gani sai mutuwa Abdin. Da wannan fasaha ka tsayar da izzar Archbishop Dasani. Da ita ka samu dama har ka kashe sifarsa ta farko, ka takura masa ya amfani da sifa ta biyu. Minorita ta tambaye shi cikin tunani, amma ko kaɗan baya buƙatar ya bata amsa domin ta riga ta san haka. Ita ma kanta wannan fasaha tana daga cikin wanda ta shirya wanda za ta yi amfani da su ta tsayar da fasahohin Archbishop ɗin a yayin da suke faɗa ta kuma yi ƙoƙarin cin galaba a kansa. Tabbas ta riga ta gwada a kan mutane da yawa kuma tana da yaƙinin fasahar za ta yi aiki a kan Archbishop ɗin. To amma a yanzu wannan lokaci Abdin ya haska mata wani abu. Wani abun kuwa shi ne tun da yake dai ƙarfin fasaharta ta rikita izza da ta wannan saurayi da yake gabanta kusan iri ɗaya ne, tunda dai ga shi har sun yi minti 5 suna fafatawa ba a samu wanda ya yi nasara ba. Kuma a wancan lokaci da wannan saurayi ya amfani da fasahar tasa ya ƙoƙarin tsayarwa da Archbishop Tisani izza, ya tsayar masa da izzan ne kaɗai na tsawon rabin daƙiƙa. Shin hakan yake nufin ita ma idan za su fafata ba za ta samu sama da rabin daƙiƙar ba kenan? Sai dai kuma wani abu da bata sani ba shine a wancan lokaci Abdin ya yi amfani da izza sama da shekaru 21,000 ne sama da izzar da yake amfani da ita a yanzu. Wato dai idan da Abdin ya yi amfani da izza ƙarama irin wadda yake amfani da ita a yanzu, da tabbas ba zai samu damar ma tsayarwa da Archbishop ɗin izza har tsawon rabin daƙiƙa ba. Wato dai tana buƙatar ta ƙara zage dantse da kuma ƙara ɗabbaka fasahohinta idan dai har tana so ta tsayarwa da Archbishop ɗin izza. Sai dai Abdin ko da a ce ya san wannan abu ba shi da niyyar gaya mata, da su biyun za su taru su kashe juna, da haka ma shi ne abin da zai fi so. Abdin bai bata amsa ba, amma kuma idanunsa suna kanta. A daidai wannan lokaci sai ya kula cewa idanun matar haske suke yi. Wani haske da yake fita daga cikin idanunta yana sawa Abdin yana jin wani sanyi a daidai gadon bayansa. Tabbas wani sharrin take niyyar ƙullawa, wannan sharri kuwa Abdin yana ji a cikin jikinsa shi ma zai zamo daidai da ire-iren wancan fasahohi da matar take nunawa. Kafin ma ya kammala tunani, matar ta yi tsalle ta bayyana a gabansa. Daga wajen da ta yi tsallen zuwa gabansa akwai kimanin taku 11. Amma da tsallen da bayyana a gabansa dukkaninsu sun faru ne a lokaci ɗaya. Ko kaɗan babu tazara, babu kuma wani hutu. Matar tana bayyana a gabansa ta kawo masa sara daidai ɓangaren yamma da shi. Abin mamaki, kafin ma takobin tata ta gama fita daga cikin kufanta, tuni Abdin ya yi tsalle zuwa wannan ɓangare na yamma yana ƙoƙarin kauce mata. Bai san me ya faru ba, to amma kuma a daidai wajen da ya dira, a nan ya ƙarasa ya tarar da takobin wannan mata. Kafin ma ya ƙarasa tuni za ka iya cewa Abdin ya fuskanci cewa tabbas fasaha ce wannan mace ta yi amfani da ita. Ko ma wace irin fasaha ce, fasahar ta ba wa matar damar sanin abin da zai faru a daidai lokacin da za ta kawo saran. Saboda haka dai maimakon ta kai masa sara, sai ta kai masa sara daidai wajen da idan da a ce ta kawo saran, to ta nan zai kauce. Abdin ya riga ya daɗe a wannan fanni na izza, saboda haka za ka iya cewa tuni ya san cewa idan irin haka ta faru ga abin da ya kamata ya yi. Saboda haka kafin ya ƙarasa kawai sai ya daki gefen ƙafarsa. Tsananin zafi ya shiga cikin gefen ƙafar tasa, to amma kuma ya samu abin da yake so, domin kuwa gurɗewa ya yi a take, daɗin daɗawa ya hantsila. Wannan hantsilawa da ya yi ita ce ta ba shi damar kaucewa wancan sara da Minarita ta kawo. Kafin ta ƙara bayyana ya samu ya miƙe. Sai dai kuma wani abin al'ajabi shi ne a daidai wannan lokaci ya ga takobin Minarita tuni ta dira a daidai saman wajen wanda shi kansa a lokacin ya bayyana a wajen. Ko ma dai ya ake ciki, wannan mata ta riga ta gano cewa zai bayyana a wajen, kuma tuni ta riga shi zuwa. Ya cije haƙora. Tabbas wannan fasaha tana ba wa wannan mace damar ganin wajen da zai je. Kuma ba fasaha ba ce wacce take komawa baya a cikin lokaci, domin kuwa a ɗazu matar ta koma baya a cikin lokaci. Ya kuma samu damar ganin abin da zai faru, saboda haka a yanzu ma da a ce za ta koma baya, da tabbas zai ga abin da zai faru. Tunda kuwa bai gani ba, to hakan yake nuni da cewa matar ba ta koma ba, amma kuma ta yi amfani da wani sihiri wanda yake ba ta damar ganin abin da zai faru na gaba. Abdin ya fuskanci cewa tabbas wannan mace tana daga cikin mafi hatsari da ya taɓa fuskanta. To amma kuma wani abin al'ajabi shi ne suna fafatawa yana ƙara jin armashin faɗan. Domin za ka iya cewa fasahohinsu suna kama da juna, dukkaninsu suna sarrafa lokaci ne. Sai dai kawai kowa akwai layin da ya ɗauka a cikin sarrafa lokacin. Abdin ya zare wata takobin a hannunsa na dama, ya zama a halin yanzu takubba biyu ne a hannunsa. Daɗin daɗawa, saboda rigar itace da yake amfani da ita da kuma domain, yana jin cewa ko da wannan mace tana iya ganin gaba to zai iya fafatawa da ita. Sai dai ba zai taɓa tabbatar da hakan ba sai ya gwada. Nan da nan ya daki ƙasa da ƙafarsa, sama da rassa 50 suka fito a daidai saman Minarita. Wasu 50 ɗin suka fito a ɓangaren damanta, wasu 50 ɗin a bayanta, 50 a gabanta, 50 a ɗaya gefenta. Kowanne daga cikin rassan nan yana da tsini, yana da kaifi, masu ne baƙaƙe. Suka tunkaro ta da gudun gaske za su tsire ta, a yayin da sun rigaya sun gama toshe mata dukkanin wata ƙofar tsira. A daidai lokacin za ka iya cewa Minarita ba ta damu ba, domin kuwa hakan ko kaɗan bai hana ta ƙara kai wa Abdin sara ba. Saran kuma da ta kai masa, ta kai masa shi ne daidai waje na gaba da yake niyyar ƙara kaucewa. Wani waje kuwa ba wani waje ba ne illa daidai wajen da yake tsaye. Kafin wannan abu ya faru, Abdin ya yi lissafi. Tunda yake dai tana ganin wajen da zai kauce, to me zai faru idan bai kauce ba ya tsaya a wajen da yake? Lokaci guda kuma ya kai mata hari.
Wannan shi ne abin da ya sa Abdin ya tsaya a daidai wajen. To amma abin mamaki, daidai wajen ta kawo masa harin, suka ce da takobi daidai saitin inda zuciyarsa take. A yayin da wancan masu nasa su ma suka ƙaraso suka caki matar. Sai dai kuma wani abin al'ajabi, daidai da lokacin da za su taɓa fatarta, dukkanin masun suka ƙame a cikin lokaci. Irin dai yadda su Tyren da Juwaira da Ayak suke ƙame a cikin lokaci, daidai wannan lokaci su ma masun sun ƙame, kuma babu ma alamun ita Minoritan ta yi wani abu. Ta shige ta cikin masun. Ga shi dai ya kamata a ce wannan masu sun cake ta, sun soke ta, to amma ko kaɗan babu abin da ya same ta, kai ka ce siffarta ba ta wajen, kuma a lokaci guda tana wajen. Haka ta shige ta gabansu ta kuma bayyana a gaban Abdin, wanda a daidai lokacin takobinta, tsinin takobin yake daidai kan ƙirjin Abdin. Abdin ya tsaya cak, yana so ya gani dukkanin ƙoƙarin ma da take yi na ta same shi, idan ta same shi za ta iya yin wani abu. Idan dai har irin harin na farko ne wanda ta yi amfani da shi, to Abdin yana da yaƙinin cewa ba fa za ta yi nasara a kansa ba. Takobinta ta cake shi a ƙirji. Hayaƙi irin na farko wanda ya fito daga takobin ya ƙara fitowa, ya fasa ta cikin wannan riga ta itace ya kuma shiga cikin jikinsa. Har yanzu dai wannan riga ta itace fa ba ta yi ƙwarzane ba. Babu abin da Abdin yake sai lokaci-lokaci ya ƙara mata kauri ta ciki. Wannan hayaƙi ya shiga cikin jikinsa. Dukkanin wata ƙofa da izza take wucewa ko wata fasaha, hayaƙin nan ya fara shiga cikinta. Yana lalata wannan ƙofofi, yana sawa suna yin tsatsa a take. Sai dai kuma a lokaci guda Abdin bai yi ƙasa a gwiwa ba, shi ma ya saki fasaharsa wadda take bi duk wajen da wannan hayaƙi ya lalata tana gyarawa. Ya ajiye zuciya, in dai har wannan ita kaɗai ce fasahar da take ƙoƙarin za ta yi amfani da ita, to ko tabbas ba zai gajiya ba wajen kare kansa da fasahar Nuhu. Abu ɗaya kacal da zai sa ta yi nasara a kansa shi ne idan izzarsa ta ƙare, domin dai a duk lokacin da zai amfani da fasahar yana ƙona izza ne. Amma kuma ya san cewa ita ma dole tana buƙatar izza kafin ta yi amfani da fasaha, kuma duk lokacin da ta yi amfani da fasahar izzar tata ƙasa take yi. Wato dai a ƙarshe wanda izzarsa ta fara ƙarewa shi ne zai fara taɓa ƙasa. Abdin ya cije baki, ba ya son irin faɗa irin wannan wanda za ka ce kawai ya ta'allaƙa ne da wanda izzarsa ta ƙare. To amma a halin yanzu ya fi kowa fuskantar cewa ba zai iya canza wannan hali da ya tsinci kansa ba. Har yanzu yana ji a jikinsa akwai wasu fasahohin wanda Minorita ba ta fito da su ba. Kafin ma ya gama tunani, Minorita ta yi juyi a kan iska, ta ƙara kawo masa wata suka. Ya ƙara kaucewa, amma kuma wajen da zai kauce sai ya je ya tarar da Sara yana tsaye a wajen yana jiransa. Dole ya bari saran ya same shi, ita ta yi amfani da izza wajen samar da saran, shi kuma ya yi amfani da izza wajen kare kansa. Dukkanin su biyun sun yi asarar izza. Wataƙila bambancin kawai shi ne shi Abdin izzarsa ta riga ta ragu kenan har abada, sai ya ƙara neman wata. Ita kuma Minorita izzarta za ta yi ƙasa ne zuwa wani lokaci kafin ta dawo. Waye zai fara taɓa ƙasa a cikinsu? Haka suka ci gaba da fafatawa a wannan salo har tsawon kimanin wasu minti 5 ɗin. Har bayan minti 5 babu wanda a cikinsu izzarsa ta ƙare. Za ka iya cewa a wannan karon ma duk da wannan sabuwar fasaha da Minorita ta fito da ita, ba ta samu damar yin nasara a kan Abdin ba. Suka ja da baya suka ci gaba da kallon juna. Minorita ta ɗan rintsa ido tana kallonsa. Tabbas wannan saurayi, kamar yadda Monique ta faɗa a baya, yana da fasahohi wanda suka haura matakinsa, daɗin daɗawa kuma yana da abubuwa na musamman. Tabbas ya cancanci ya cika baki, kuma ya kai matakin da ma zai iya tsayawa a gabanta. Ta miƙa hannu kan agogonta. Ko da Abdin ya ga hannun yana tafiya kan agogon, sai ya fuskanci fa dukkanin wani lokacin wasa ya ƙare.
Domin dai duk sanda ta taɓa agogon nan, to fa wata fasaha ce